Boko Haram ya gudo ya dawo ƙauyenku da zama, ya buɗe majalis na karatu, sai kuka taho. Domin shine misalin da jama'a za su gane kaɗai. Ana karatu, ana karatu, lokaci ƙanƙani, wannan na alasar ne muke. Ana karatu, ana karatu, can sai ya tara ku. Ya to bari mu gama insha Allah, sai ya kaɗa ku kawai zuwa ga jama'an shi. Wa mimman la yu'khadhu anhu al-ilm ahlu ar-ra'y al-mahd al-mujarrad ala ad-dalil an ad-dalili. Waɗanda suke su ahlur ra'ayi ne, wato da ƙiyasi suke komai, ƙwaƙwalwa kawai ke bubbuga musu koyaya. Sun kuɓuta daga dalili a maganarsu, babu wani neman dalili, ba su ba da shi, kawai haka nan. Mun ce muku kaza, wai shin ba za ku yi kaza ba? Ba za ku yi kaza ba? Mun ce a'a, mun ce malam dalili, malamin sunan salafiya fa aka gaya ma haka. Ya fusata ya riƙa buga tabarman ɗakin shi. Wato kuna so ku ce mun yi ƙarya kenan? Eh? Kuna so ku ce mun yi ƙarya kenan? Ya fusata yana riƙe, ana riƙe shi ya zauna. Ba faɗa ba ne ba. Faɗa ba ne. San zuciya ne fa kawai jama'a. Wallahi san zuciya ne. Musamman aka yi sammaci daga Kano. Tashi daga Kaduna mu je Kano za a sammaci ne. Ni ce dama ba za ni ba. Ce ba inda za ni. Ba wanda zai bani sammaci. To ai ko mutuminsa na Zaria haka ya gaya min baki na da nashi. Ya ce sun zo mai gari Zaria suka ba da sammaci wai ya zo. Ya tambayi wanda aka aiko me yasa ka ji suna nema na? A wai ka ce ba kai murna da kama Zakzaky ba. Sai ya ɗauko ƙasar ɗin ya harhaɗa sai ya tafi. Ya ce yana zuwa ya ce cikin kuwa ne ne alƙali? Cikin kuwa ne ne malamina? Ya ce ɗayansu ya ce Albani kenan. Can tasu ta matse musu. Haka nan suka haya-hayansu suka tashi akan wannan maganar. To nan sammaci sai aka ce to mu dai wannan malami da kuka ce kar mu karanta littafin shi, kun ji bayani ko? Ashe yana tace malamai kenan. Su suna gani an tace cikin malaman da suka tace kada a karanta littafansu akwai Sheikh Rabi. Amma fa su fa da bakinsu sun ce suna karanta na Sayyid Qutb. Amma na Sheikh Rabi kar a karanta. Kun ga son zuciya. Wace irin salafiya ce wannan? Muna ganjin haka muka gane abin akwai son zuciya, muka ce to mu dai dama ne littafi gudunmuwan da na bayar kenan, malamai ne wurin 80 suka wasaƙa Sheikh Rabi, kuma duk manyan malaman sunna na duniya cewa ai karatu wurin shi. Ni gudunmuwan da na bayar kenan, ce ku je musu da wannan. Ni dai ba za ni ba gaskiya. Ni ba ga dalilin da zai sa kawai in je in ta daga hankali na ba a abin da na san ba su da gaskiya. Ni na tabbatar ba su da gaskiya nan ba na shakku. To me zai sa in je? In ce ku dai ku je tunda za ku iya. Suka kuje suka ce to mu dai gashi muna da dalilai, malaman sunna sun ce mu karatu wurinsu, ko kuma kun ce kada mu yi, ko kuna da hujja? Ba shi kenan ba. Me ya laifi a wannan magana? Ɗaya mai wayar shi sai ce duk waɗannan littafan muna da su mu ma, muna da su mu ma. In muka tashi nan muka je muka riƙa ɗauko muku littafai sai kun gudu. Shi ne wani cikin wa ɗalibai ilimi ya ce ai abu abin nema ne ya samu ai. An mu littafan muke so a kawo waya. Mu gudu kuma? Mu ai ba za mu gudu ba, ai mu abin neman kenan muke nema. To shine aka fara fa bayani. Mu mun san shi, wato malamin nan mun san shi bai da wani aiki sai dai ya bid'antar da wannan, ya kafirta wannan. Sai wani cikinmu yake cewa malam ko za a ba mu misalin mutum ɗaya da ya kafirta ko ya bid'antar ba bisa ka'ida ba? Tambaya ne wannan ai mai ma'ana ba cin fuska. To su sai suka harzuka nan da nan suka fusata.
Har da buga tabarma. Wato kenan mu mun yi ƙarya, mu mun yi ƙarya kenan. An tambaye ka hujja ne kawai, inda ita kawo, in babu ka bashi. A menene kawai ba ku san mutum, ba ku san shi, ku tsaya a mu ba ma san shi. To ku kenan wane da wane sunayenku sanannu ne, ba ku san shi, ku je. In ba ku san shi dan Allah ne, Allah zai ba ku lada. Ku tafi, wannan lalura ku ce, amma kar ku ɗauko ta ku azaman aka faɗa, ba za mu ɗauka ba mu. Domin mu mun fi kusa da shi fiye da ku, mun fi yadda da shi fiye da ku, mun fi san shi fiye da ku, mun fi ganin ilimin shi fiye da ku, ya fi mana amfani fiye da ku. Haka ku ba za ku ture mana shi ba. Malaman duniya sun ba shi tazkiya fiye da ku. Don haka mu dai ku ban mu da shi. Eh, ku kuma ku je ku ƙi shi, wannan lalurar ku ce, ko mun san me yasa kuke ƙin shi. In Muntada za ta daina kawo albashi, za mu iya haɗuwa da ku a wuri ɗaya. Amma matuƙan Muntada za ta ci gaba da bada albashi, har abada ba za mu haɗu da ku ba. Mu mun san kwanan zancen. Shi kuma bai kyala Muntada ta huta ba, malamin. Ai kaga dole ne su ƙi shi, dole ne. Wannan abu ne a bayyana mana, abu ne a bayyana, ai ba za su ƙyale shi ba. Don haka wannan ba matsala ba ne idan son zuciya ne ya sa aka ce wai kar ka abin nan, haka kalli wa ke magana, wa ma ke magana tukun. Mun shiga wannan zancen na biyu. Ƙala Umar bin Khattab, inna ashabar ra'ayi a'da'us sunna. Su ɗan ra'ayi waɗannan makiya sunna ne. Ayatuhumul ahadith, hadisai ne suka ɓace musu, suka ƙare, ba su da shi, an yahfazuha, suka kasa haddace su, ba hadisan da suka riƙe, ba su da shi a littafi, ba komai, sai su yi aiki da ƙwaƙwalwa. Wa tafallatat minhum, ta ƙare musu, wato tafallatat, ta kubce musu gaba ɗaya. Falam ya auha, ba su riƙe ba, ba su tsare su ba, ba su tsare hadisan ba. Wastahayu hina su'ilu an yaqulu la ilma lana, sai suka ji kunyan a sanda aka tambaye su, suka ji kunyan su ce mu ba mu sani ba. Fa'aradu sunan bi ra'ayihim, sai suka yi ma sunna mu'arada, suka bugi sunna da ra'ayoyinsu. Iyyaka wa iyyahum, ka shaidinka, ka shaidinka da su. Can Annabi sallallahu ya gaya ma Aisha haka shi ma. Nan ma gashi Umar yana gaya ma duniya. Ashe magabata su suna ma wasu kashedi akan wasu, ba aibi ba ne, amma ka yi ne bisa haƙƙin shi. Akhrajahu bin Abi Shayba cikin Akhbarul Madina. Wa qala Umar bin al-Khattab, raddul jahalati ila sunnah, wato dukkanin waɗansu jahilci ku bijiro da su ga sunna, sunna ce za ta ba da amsa a kansu. Wannan magana ce wadda aka samo ta a akhrajahu Sa'id bin Mansur cikin Sunan. Wa qala Ata, laysa ad-din bir ra'yi walakinahu as-sam'u, addini ba da ra'ayi ba ne, sai dai ji ne da biyayya. Akhrajahu al-Harawi cikin Dhammul Kalam. Wa qala Malik, Imam Malik yake cewa wa bi da Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa qad tamma hadha al-amr, an karɓi ran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan al'amari na musulunci ya gama cika, wastakmala, ya kammalu. Fa inna ma yanbaghi an nattabi'a athara rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, abin da ya kamata mu bi hadisai da gurabun manzon Allah ne sassan wa ashabihi da sahaban shi. Wala nattabi ra'ayi, kar mu riƙa bin ra'ayi. Wa innahu man ittaba ar-ra'yi jaa rajulun aqwa minka, domin in ka ce ra'ayi zaka bi, to wani mutumin da ya fi ka ƙarfin ra'ayi da iya magana shi ma sai ya zo fi ra'ayi, fa atba'tahu, sai kuma kai ma sai kuma ka bi shi. Fa anta kullama jaa rajulun ghalabaka ittaba'tahu, kai sai ka zama duk wani mutum in ya zo da ra'ayoyi ya rinjaye ka sai ka bi shi, ya iya daɗin magana ya jujjuya sai ka bi shi. Ara hadha al'amru la yatim, To Imam Malik ya ce in haka ya zamo abin bai cika ba, addinin bai cika ba. Amma nassoshi fa su ba a kaɗa ka nan gobe jibi a kaɗa ka can, sai dai kawai ka gansu a nan tsaye, ka san kawai yadda ake fassara su ta gurin am da khas da nasik da mansuk da sauransu. Duka dai Alharwi ya fitar da shi cikin Zammul Kalam. Yau karatu ne da gingadi nake haɗa. Wa qala Isam bin Yusuf, Isam bin Yusuf ya ce alaikum bil athar wa iyyakum war ra'yi. Ku dai ina muku shawara ku bi asar, sannan wa iyyakum war ra'yi, ka ku kuma da ra'ayi. Ku bi hadisai, ku bar fahimtoci, ku bi asar. Bayani ne muhimmi. Wa qala al-imam Ahmad bin Hanbal la takadu tara ahadan nazara fi hadha ar-ra'yi illa wa fi qalbihi dakhal. Da kyar ka ga wani mutum ya shiga cikin mazhabar ra'ayi, yan kwasa ƙwaƙwalwa da gano abubuwa da mai face sai kaga a zuciyar shi akwai cuta. Akhrajahu Abu Dawud fi Masail Imam Ahmad. Wa dhakara al-imam Ahmad wa na'am hiya al-ashab ar-ra'yi, hiya wato Imam Ahmad ya ambaci dabarun ashabul ra'ayi, dan dabaru dabaru da suke yi na saba mahadisai da waɗansu falsafa da suke kawowa. Faƙala sai yake cewa yahtaluna li naqdi sunani Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Duk wannan ɗan hila da suke yi da dabaru suna yi ne domin su yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam naqadi, sunnonin Annabi sallallahu alaihi wasallam suke so su yi ma naqadi. Abu Dawud ya rawaito cikin Masail Imam Ahmad. Wa qala Abu Bakr bin Abi Dawud ahlur ra'yi hum ahlul bid'i. Ya takaita maka kawai ɗan baro-baro ne wannan. Ahlur ra'ayi su ne ahlul bid'i. Ahlur ra'ayi su ne ahlul bid'i. Akhrajahu Ibn Abdul Barr cikin Jami' Bayan ilmi wa Fadli. Qala Muhammad Bazmul, wan mawallafi kenan shi Ahmad Bazmul ko? Yana kyautar zaton shine babba. Yace ar-ra'yu yutlaq inda salafi ala ma'anayi. Ra'ayi a wurin musulmin farko yana ɗaukan ma'ana biyu ne. Al'awwal, na farko, ar-ra'yu bi ma'ana ar-ruju ila al-aql, sannan wa taqdimuhu ala an-nas, wato hankali, ƙwaƙwalwa, ko kuma gabatar da hankalin akan nassi, shine ma'anar farko. Asani, na biyu, ar-ra'yu bi ma'ana ar-ruju ila al-aqli ma'a taqdimi nusus ash-shar'i alayhi. A dawo ga hankali yi aiki, amma tare da kawo nassoshi a kan shi, nassi ne gaba da hankalin. To shine ma'ana na biyu. Wato akwai kamar kiyasi ma duk sun iya shiga. Kiyasi karɓaɓɓe da ƙwaƙwalwa kai aiki ka fitar, amma da nassi ne a gaba, nassi ya ja ka har ka iya fitar da kiyasi na hukuncin waɗansu abubuwa kamar ƙwaya da sauransu, tunda giya ne asali da aka ambata amma ba ambaci ƙwaya ko wiwi ba. To kai yanzu zaka gano mana hukuncin taban wiwi ko ƙwaya, sai ka duba illa ya tabbata nan, sai ka bashi hukuncin shi, sai ka ce to sun haɗu. To wannan aiki ne kai nassi ka gabatar ka fitar da abin nan ɗin. Fahuwa alƙiyasu sahih, wannan ƙiyasi ne mai inganci, wal ma'ani wal ilal, sannan ta ma'ana da kuma ilal as-sahiha, zaka lura da dalilin hukunci allati allaka shari' biha, wanda shari'a ta allaka da wannan hukuncin na asali da ka ɗauko, biha al-ahkam wa ja'alaha mu'athiratun fiha tardan wa aksan, ka sanya ta zamo mai tasiri a ciki ta kowane gefe, ta kowane gefe ya yi tasiri, ya shiga daidai da daidai. War ra'ayu bil ma'ana al-awwal mazmumun, in ka ɗauki ma'anan farko ra'ayi ya zamo abin zargi, tunda kawai za ka gabatar da hankali ne kan nassi. Iz taqdim na'am, idh yuqaddimu fihi al-aqlu ala an-nas, domin Hankali ake gabatarwa kafin nassi. Fi ma ja'a.